Talle.
Na'am.
To, ka kuma tunanin me kake yi?
Lantana, ai Lantana, dole ne na yi tunani. Dole ne na yi tunani, Lantana. Saboda rayuwar gaba ɗaya ana cikin wani irin yanayi mara daɗi.
To, me ya faru?
Haba Lantana. Ki duba ki gani, al'umma kowa yana da 'yan sana'o'insa, gari ya waye wancan ya tafi nan, wancan ya tafi can, wancan ya tafi can. Amma ni kullum sai dai in zauna, zaman ma duk na gaji, kowace inuwa da hotona.
Gaskiya ne, to ka sha kuruminka ka zauna mai. Bari ka jin gaya maka, Hajiya Aisha a cikin jerin sunayen waɗanda za a tallafa ma wajen samun sana'an yi har da sunanka.
Alhamdulillahi, ke Lantana. Kad dai na je dai Lantana, ko dai tsokana ta kike yi fa?
Sokana kuma? Yanzu a yanayin da na zo maka nan, ka ga yanayi na alaman sokana a ciki? Gaskiya nake gaya maka.
Na yadda da ke Lantana, alhamdulillahi, alhamdulillahi, kai.
Ai wannan dai abun farin ciki ne.
Abun farin ciki ne Lantana. Ki wasa ne?
Ka ce na zo maka da babban albishir da ba za ka taɓa manta da ni ba. Ai duk kowanne albishir ɗin ma ya ishe ni, ba sai ka min wata kyauta ba.
To shikenan, nagode Hajiya. Isa Lantana nake mata, kin san abin da za a yi? Yanzu ba zan zame ko ina, bari in zame in tafi gurin baba in je in mai bayani. Saboda baba kullum tashin hankalinsa ba ni da sana'a yi fa a duniyan nan.
Gaskiya dai kam. Kai dai kawai ka ɗaga hannu ka gode ma Ubangiji.
Allah shine abin gode. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu baba.
Ya haka ne? Kullum da na leƙo in ganka, kullum da na leƙo kai nake kuma gani. Wannan abu bai kyau ba fa. Duk Yobe, yanzu duk Yobe ba mai zaman banza. Duk Yobe gaba ɗaya ba mai zaman banza.
To baba, dama da yake da akwai maganar da na zo in gaya maka game da Hajiya Aisha Hassan Nahuta.
To.
Wanda akwai wani gwaggwaɓan alkawari da ta yi min, wanda yake ba ta dai min bayanin menene ba, amma bisa ga dukkan alamu muhimmin al'amari ne, babban alkawari ne. Da kuma sanata mai ci.
A?
Wato
Ka ce Sanata Ibrahim.
Wannan haka yake.
Bamai.
Bamai, ƙwarai da gaske baba.
Sanata Ibrahim Bamai abin alheri ne.
A, abin alheri ne matuƙa baba.
To alhamdulillah. Wannan Hajiya Hassana ta zo a babban al'amari.
Gaskiya ne baba.
Dan sanata mutumin kirki ne, kuma sannan ba zai bar ka a aiki wanda kankani ba. To Allah ya fidda kai.
Masha Allah.
Allah ya fidda kai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah baba. To dama shine na ce bari in same ka in gaya maka. Eh.
Alhamdulillah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ai Yobe mun more da sanata. Yanzu ai babbar kujera muke buƙata, san Allah ya so ya yarda.
Ubangiji Allah
shi ma Allah zai ƙara ma kujera.
Allah Ubangiji ya bashi.
Amin.
Albarkar Sayyidina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To inda kake da hankali, ai alhamdulillah karatun kai amfani.
To.
In Allah ya so ya yarda sanata sai ya zama gwamna. Insha Allah, insha Allah. To alhamdulillah. Ai sai ka je.
To shikenan baba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To yawwa.
Alhamdulillah, mu yanzu ai fa lillahi alhamdu, komai namu daidai. To kai bari abu ka bari an jima na zo, za mu haɗu an insha Allah.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya alhamdulillah. Yata?
Na'am.
Wai ke ce kuwa?
Ni ce baba.
To alhamdulillah, daga ina haka kuma lokaci ɗaiɗai?
Daga makaranta, an ba mu hutu ne, shine na zo gida.
Alhamdulillah, alhamdulillah, karatu yayi daɗi. To ya karatu?
Karatu alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah.
Da fatan dai kuna yi wa sanata addu'a a can ko?
Sosai ma kuwa.
La ila. Wato shi sanata dai alhamdulillah da ya tashi ya zaɓa kuma sai Allah ya taimake ni kika shiga ciki. To da fatan ba da iji ko dai ba a faɗi ba a makaranta ba?
A'a.
Kuma ba a yawace yawace, karatun ake yi zalla.
Karatun ake yi zalla.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To tun daman guri na kika to ko a daman dai kyau kin ɗau yawon ki?
Dama zan je gida ne in gaida ka.
To alhamdulillah, amma yanzu ke ki ji ai gwaggo tana nan. Sai ki gaishe ta kafin na je, zan je in samo kayan abin ne. Insha Allah. Yawwa, na gode. Baba, ka ji yadda al'amuran suke tafiya.
To ai wannan titi ya kawo arziki.
Gaskiya.
Dan garuruwa an haɗa gari ya fi 20 akan wannan titi.
Allahu akbar kabira.
Ai sanata, ba a taɓa sanata tun da muke Yobe, ba a taɓa yin sanata irin wannan ba.
Ai Sanata Ibrahim Muhammad Bamai ya mana duk abin da zai mana. Ka gani ɗan Damagun ne.
Eh, eh.
Saboda ka kai kana Nangere.
Ina da.
To ka diba hanyar Nangere yadda aka kalkale ta aka yi mata.
Haba, haba, ai Allah ya saka mata alkhairi.
Ya yi hanya a Nangere.
Ya zo ya hanya a Potiskum, ya zo ya a Damagun, ya a sauran garurukanmu da suke ainihin ƙarƙashinsa. Ai mu Sanata Muhammad, ai sai dai mu ce
Dan kafi da cin kasuwa ne kake faɗa min wannan garu.
Saboda gaskiya mu dai abin da muke ta roƙo wa Allah wa annabinsa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya a 2027 ya ce zai fito takarar gwamna.
Ai mu muke so, ba shi yake so ba. Mu talakawa na Yobe muna da buƙatar ya fito.
Gaskiya ne malam.
Sai dai ba mu san kuma abin da su suke nufi ba, amma mu muka faɗi wannan, yanmu ne. Yanmu ne mu mutanen wannan Yobe. Yanmu ne muka ce ka fito takarar gwamna.
Gaskiya ne.
Ba kai ka ce ba.
Ba shi ya ce ba.
Mu muka faɗa.
To shi kenan.
Muna da buƙatar ka fito takarar gwamna.
Ka san kamar kwanaki da na je na samu Hajiya Aisha.
Baiwa Allah, mace mai kamar maza.
Mace mai kamar maza.
Kai!
Hajiya Aisha Hassan Nahuta. Ka san ita ce shugaban ƙungiyar Women and Youth.
Wannan baiwa. Wannan baiwa Allah, wannan baiwa Allah, ai akwai ƙoƙari.
Ta APC Yobe. Habba.
Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa.
Amin baba, Amin.
Don saboda wannan baiwa Allah, tun da sanata ya riƙe ta, to ya riƙe babban jigo.
Ya riƙe babban jigo, a ko ina tana yaɗa manufarsa.
Ko ina.
Ko ina tana yaɗa manufarsa, baba.
Eh, Allah da ya taimake mu.
Amin baba, amin. Ai shine na ji wai dan wajen ka shi ma Allah ya sa sunansa ya fito. Ban sani ko ya zo ya gaya ma.
Ai ya zo, ya zo, na ce kai, ya ce a'a baba, akwai albishir. Da wani albishir? Ya ce a'a, Hajiya Aisha ita ce ta kawo wannan albishir ta ɓangaren sanata. Na ce alhamdulillah, yaro ka samu aiki.
Ka san in ka ji Hajiya Aisha ta ce maka sanata ya ce, to an gama.
Ai An samu aiki.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Baba,
To madalla, to masha Allah, to shekenan, sai ka dawo. Eh, ni ma.
Ya ne, daga ina haka?
Allah, daga gidan kawuna nake. Na je gaida su.
Gaskiya ne. Kin gani nan, ni ma dai daga unguwa na fito, yanzu ma muka rabu da Talle.
Allah sarki.
Wallahi.
So ya kasuwanci?
To, alhamdulillah, muna nan muna lallaɓawa. Muna shigarwa muna fitarwa. Tunda muka samu Sanata Ibrahim Bamo, ai shi kenan. Kakanmu ta yanke saka, yanzu da bazar shi muke rawa.
Gaskiya dai kam.
Allah ya miki.
Ba abin da za mu ci mishi sai dai Allah ya mishi albarka, kuma alhamdulillah, saboda ni ma ga makaranta nan sai ci gaba nake ta yi. Sai ci gaba nake, yanzu ma aka hutu aka ba mu, shine nace bara na zo gida in mun koma, in an mun dawo sai mu koma.
Gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Amin, amin, saboda gaskiya mu ya taimaka mu.
Gaskiya fa bawan Allah nan yana ƙoƙari sosai, ba abin da za a ce masa sai godiya. Mu dai fatan mu shine Ubangijin Allah ya sa daga sanata ya wuce har gwamna.
Amin ya rabi, ba za mu taɓa manta da shi a rayuwar mu, kuma sallah nawa za mu yi sai mun sa shi a addu'a.
Insha Allah. Bari mu bar ki.
To a gaida gida.
Na wuce, sai an jima.